To fa, zagin da Rarara ya yi wa sabon gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, ya sa hukumar EFCC za ta kama shi a yanzu-yanzu. Masu sauraronmu, sai ku gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin yadda za ta kaya. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Shahararren mawaƙin nan na jam'iyyar APC, wato Dauda Kahutu Rarara, a jiya ya saki wata sabuwar waƙa wacce kuwa aka ji yana zagin sabon gwamna Abba Kabir Yusuf a cikinta. A yanzu yanzu ran magoya bayan jam'iyyar NNPP ya yi matuƙar tashi, inda aka samu rahoto kan cewa sabon gwamna Abba Kabir Yusuf ya sa hukumar EFCC ta kama wannan mawaƙi akan zagin shi dai a cikin wannan waƙa. Sai dai kuma rikicin yana neman ya koma babba. A yanzu yanzu sabon shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya shiga rigimar da babu ruwansa, domin kuwa ya ce hukumar EFCC ba za ta kama Dauda Kahutu Rarara ba. Inda sabon shugaban ƙasar yake zayyanawa a wani shira da aka yi da shi jiya. An ji yana cewa lallai hukumar EFCC ba ta isa ta kama Dauda Kahutu Rarara ba. Domin kuwa wannan mawaƙi dai ya kasance tun da yana waƙa kuma yana faɗar abin da ya ga dama a cikinta, don kuwa wannan karan ya zage ka a ciki baka isa ka sa a kama shi ba. Tabbas ran sabon gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi matuƙar ɓaci sosai. A yanzu yanzu dai rikici yana shirin ɓallewa tsakanin gwamna Abba Kabir Yusuf da kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora.